Kamar yadda muka samu wani labari bisa wasu shafuka na sada zumunta na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda suka wallafa da cewa a kwanan nan ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da sanar da dakatar da sama da ƙungiyar farar hula 300 a faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inda Janar Abdurrahman Tchiani wani taron manema labarai da aka yi zama da shi, inda ya gabatar da cewa ya yi haka ne sakamakon rashin gabatar da rahotanni da aikace-aikace da kuma bayanai na kuɗaɗe waɗanda suka kashe a cikin shekara ta 2024 da suka gabata a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. A cikin wani lamari da ya faru a cikin wani yanki na Jamhuriyar Nijar, wanda hukumomin tsaro sun bayyana da cewa an yi wani musanyen wuta tsakanin hukumomin tsaro da jami'an tsaro a cikin wannan yanki, wanda ya yi sanadiyar kashe mutane da dama, inda wasu kuma su raunata a cikin wannan lamari. Wannan lamari dai ya faru ne a cikin wani yanki na yammacin ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda hukumomin tsaro suka bayyana da cewa inda wannan musanyen wuta da aka yi tsakanin 'yan bindiga da hukumomin tsaro na wannan yanki, inda ya yi sanadiyar kashe aƙalla mutum 30, inda kuma aƙalla mutum 50 ne suka raunata a cikin wannan lamari. Wasu ɗalibai da 'yan bindiga suka kama a cikin wani yanki na ƙasar Najeriya, inda a yau ne muka samu labarin cewa inda hukumomin tsaro sun yi nasarar ƙwato wannan ɗaliban makaranta da aka yi garkuwa da su a cikin wani yanki na birnin Kebbi a ƙasar Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na yau da muke ɗauke da shi a yau. Masu bibiyan mu da sauraron mu, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, sai da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum.